Shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya rufe makarantun masu zaman kansu sama da guda 30. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Gwamnatin Nijar ta rufe makarantu masu zaman kansu ne sakamakon cewar ba su cika ƙa'idoji ba. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki matakin rufe wasu makarantun boko 36 masu zaman kansu. Wannan mataki ya biyo bayan yadda ake buƙatar a tsarkake harkar ilimin ƙasar kamar yadda shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓensa, inda ya ce zai ƙoƙarin daidaita ilimin ƙasar Nijar ta inda ɗan talaka zai yi karatu ba tare da ko yana da ko sisi ba. Wannan ce ta sa sauran ƙasashe waɗanda suke da hali 'yan ƙasar suke kai 'ya'yansu makarantu masu zaman kansu, musamman a Nijar da Najeriya da Ghana. Wannan ta jawo cewa idan aka ci gaba da haka makarantun gwamnati za su lalace, kuma mutane ana shawartar su da su ci gaba da kai 'ya'yansu makarantun gwamnati domin ta haka ne za a samu yadda za a gyara harkar ilimi. Ga dai cikakken rahoto akan yadda muka haɗa muku daga ƙasar Nijar.
Ta hanyar wata wasiƙa ce da aka aika ma daraktocin hukumomin ilimin jihohi ne ofishin ministan ilimin ya ɗauki matakin rihe makarantu 36 tare da bada umarnin kada a bari su buɗe a shekarar karatu mai zuwa. Musa Salifu shine daraktan hukumar ilimi a jihar Damagaram, ya mana ƙarin bayani akan yadda za su sa ido wajen mutunta wannan doka da aka ɗauka.
Muddin wanda ka son shi buɗe makaranta bai cika waɗannan ƙa'idodi ba, ba ta yiwa ne a bar shi shi ta shi wada ya ga dama. Abinda ministar ya yi ya yi daidai saboda doka ce ya zartaswa. Kama in kana son ka gina makaranta, akwai takardun da kamata ka haɗa. Sai ya kasance a waye gari waɗansu sun fara aiki ba da sanin mu ba, ba da sanin kuma ministar ba.
To koya ƙungiyar masu makarantun boko ta ji da wannan mataki da ofishin ministan ilimin ya ɗauka? Laminu Isa Kabra shine shugaban ƙungiyar masu makarantun boko masu zaman kansu da ke a Damagaram.
Mu muna gani wannan abu daidai ne abin da minista ya yi. Hakika wannan muna da labarinsu, kuma suna ta bakin gulgwadon yadda za su yi takardunsu wannan takarda ta hutu. Saboda ka'ida ce ka haɗa takardun karas, minista ya baka uzini, takarda hawa bici kaga an rubuta a takarda wannan matakin bi duka ba su hausa ba.
Wannan mataki dai ya shahi makarantu masu zaman kansu 36 a cikin jihohi huɗu na ƙasar, wanda suka hada da ɗaya a Doso, biyu a Damagaram, huɗu a Maradi, 29 a babban birnin Yamai. A iya cewa kuwa wannan iya daga cikin irin alƙawarin da shugaban ƙasar ya yi na tsarkakewa da kuma inganta harkar ilimi a cikin ƙasa baki ɗaya, kamar da yadda yake tsokaci a wani jawabi da ya yi.
Comme je l'ai affirmé dans mon discours d'investiture,
Kamar yadda na faɗa a cikin jawabina na rantsuwar kama aiki, harkar ilimi shine babban ƙalubale da ke gabanmu, domin kasawar shi zai raunana ƙoƙarinmu na horar da cikakkun mutanen da za su iya ɗaukar nauyin ci gaban ƙasar nan tamu. Salon koyarwarmu na buƙatar a sauya shi, kuma zai sauya. Tuni ma kamar yadda na yi alkawali, ni da kaina zan bibiyi sauye-sauyen da aka sa gaba, kuma tuni mun yi nisa akan ɓangarori daban-daban kuma mun ga nasarori.
De ces réformes.
Ɗalibai da dama dai suna faɗawa tarkon makarantun boko masu zaman kansu da ke buɗewa ba tare da an ba su izini ba, saboda inda hukumomi ke rihe su a tsakar shekarar karatu. Don haka Sharhabilu Yahaya, sakataren ƙungiyar ɗaliban makarantun sakandare a jihar Damagaram, ya ce za su buɗe ido sosai don kar a shammace su a wannan karo.
Tun da wuri wanda za su gyara takardunsu, kuma muna jan hankali da ɗalibanmu su ma su buɗe ido su san école ɗin mai ka'ida wadda ya kamata kai. Kuma wannan abu in dai an wara shi, mu ma zan mu zo cikin école lika, inda mu ma mun san ka'ida da lakwal sai ta cika ka'ida, tana da terrain a cikinta, tana da abubuwa jiwa. Mu kuma zan mu yi anansan su mu ce to wai me yasa su wa'in ga su ma ba su cika ka'idar ba kuma aka ƙyale su.
To ko ina makomar makarantun da aka dakatar, sannan wani irin mataki ne za a iya ɗauka a kansu? Malam Musa Salifu cewa yayi.
Ba son buɗe ba, tun da nan akwai hukuma ta jiha, za mu sa ido mu gani. Sa duk sun ka sike sun ka buɗa ba cikin sun cika waɗannan ƙa'idodi ba, doka dai tana nan. Wanda duk ya sake ya buɗa, lalle za mu sa ido mu gani, ba mun yarda ba, wanda minister ya ce haka za a yi.
Makarantun boko masu zaman kansu dai sun kai sama da kashi 40 daga cikin 100 na adadin makarantun da ke da akwai a ƙasar ta Nijar, kuma su ne a kan gaba wajen ba da kyakkyawan sakamako a dukkan ƙarshen shekara.